بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke tattaunawa akan waɗansu ayoyi da suka ma bakin mu tasiri, waɗansu ayoyi da idan bakin mu suka tuna sukan tuna musu da waɗansu abubuwa, waɗansu ayoyi da suke kusantar da bakin mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin tare da babban malamin wato Sheikh Ilyas Muhammad daga tarayyar Najeriya. Sheikh Ilyas, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh, kamar yadda ya bayani a farkon shirin, mukan ɗan yi linkaya a cikin littafin Allah mai girma. Mu ɗauko waɗansu ayoyi. Duka ayoyin Alkur'ani ayoyi ne masu tasiri, ayoyi ne masu mahimmanci, amma kowa idan ka taɓa za ga cewa akwai wani ɓangare waɗansu ayoyi a cikin Alkur'ani da suka mishi wani tasiri wanda yakan tuna da su wani lokaci. Idan wani abin alheri ya faru, idan ya tuna da waɗannan ayoyin yakan samu natsuwa a zuciyarsa. Waɗansu ayoyi da suke ƙara mishi amal a rayuwa, waɗansu ayoyi da suke sa ya ƙara samun nishaɗi, himma wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da duk lokacin da ya ji zuciyarsa ta fara samun rauni yakan ƙoƙarin karanta su domin su kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, idan muka shiga wannan fagen, da wace aya za mu iya farawa?
Kafin nan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitab Allah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة وصاحبها في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To game da ayoyi da suke mini tasiri, wato sun kasu, bari zan iya kasa su gida uku. Akwai ayoyin da sukan yi tasiri ne, sukan bani mamaki ne ta fuskar salon zirin yadda Allah ya zira su. Wato wadda galibi suna cikin malaman ulumul Qur'an suna kiran shi munasibul ayi. Ilmin munasibul ayi. To da farko abin da yake bani mamaki da Qur'ani, wadda duk lokacin da nake karanta Qur'ani, shine yadda ake ƙulla alaƙan surori gaba ɗaya. Wadda da zaka gabatar da wata sura kafin wata sura, makarancin Alƙur'ani wanda ya saba karanta Alƙur'ani yana zuwa zai gane cewa wannan akwai kuskure a ciki. Ya zama kaddara salon farko da yake firgita ni in ina karantawa, Alƙur'ani ya fara da Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, duk lokacin da ka gama ta, ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, lokacin da ka gama karanta ta ba Bakara ne take biye mata ba. To idan da zaka kalli wajen, za ka ga idan da za a cire Bakara a wajen, to aya ba za ta kullu ba. Idan ka ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, bayan ka faɗi ihdinas siratal mustaqim ghairul maghdubi alaihim waladdallin, kana shiga suratul sai ka ce mai bayan alif lam mim, sai ka ce zalikal kitab. Can ka roƙi Allah ya shiryar da kai waɗanda Allah ya masu ni'ima. To ni'imar da me aka yi masu? Kaga ni'imar da za a yi da aka yi masu, ai da littafi aka yi masu.
Tabbas.
Sannan da annabin da aka turo masu, sannan da addinin da aka yi masu. To sai aka fara ma Qur'anin, sai aka fara ma littafin kirari tukuna. Alif lam mim, sai aka ce me zalikal kitab. Wannan littafin da aka ce mai ghairil maghdubi alaihim waladdallin ɗin nan, to ashe waɗanda suke da wannan aka kore masu din, to waɗanda ba su yi imani da wannan littafin ba ne. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, to da wani littafi kenan? Zalikal kitabu la raiba fihi. To wannan to su wane ne waɗannan waɗanda Allah ya ba ni'ima din? Sai ya ce me la raiba fihi hudan gawa lil muttaqin. To kaga can me an'ama Allahu alaihim, waɗanda aka yi ma ni'ima din su ne waɗanda suka samu shiriya kenan.
An fahimce ni? To sai ya zamanto wannan ayar duk lokacin da na karanta Fatiha sai ga to ai abin da ya fi kamata in dai mai karatu ya karanta Fatiha, to in san samu ne ya ƙara nasa da suratul Baqara. To waɗannan sannan wato akwai badiya, wato wani birgewa da ban mamaki a cikin wannan sura, tsakanin wannan sura da Fatiha da suratul Baqara. Da aka zo bayan gamawa, da aka gama sifar su waɗancan na farko da aka ambata, su ne mai ihdinas siratal mustaqim. Su wane ne? Kamar an tambayi Allah su wane mai siratal ladina an'amta alaihim. To sai aka fara da su a Bakara, sifan su aka fara, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Su wane ne su? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Su ne dai waɗanda. To wannan duk lokacin da na karanto wannan ayoyin, musamman ka ɗauko sauka za ka yi sauka, to daga nan sai ka gane cewa to yanzu kai hankalinka ya kwanta. Sai ya zamanto duk abin da za ka yi, sifarka da kake so ka samu, to yana cikin wannan Qur'anin. Haka idan ka gama suratul Baqara za ka shiga Ali Imran, shi ma in ka ɗauke shi za ka karanta, kana fara kana kaiwa me, kana kaiwa ƙarshen Bakara, to za ka ga idan da za a ɗauko Nisa'i a kawo wuta a mai da Ali Imran gaba, wallahi malam karatun ba zai ba, karatun ba zai zo ba. Saboda me? Da ka zo ka ce me? Da ka zo ka ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi waghfir lana wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirina. Ko to daga nan sai ka kalla, sai ka kawo alif lam mim, wannan salo ne na Qur'ani. Ce Allahu, wane ne wannan? La ilaha illahu. To wannan wato munasaba ta wannan ayar zaka gane wala tahmilna, wane ne duk zai maka wannan, wanda zai cire maka wannan, zai maka gafara, zai ɗauke maka wannan, sai aka fara da shi. Ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To wannan salon farko tasirin da Qur'ani yake bi, in nazo duk munasabar ayi wato suwar in na karanta sai in ga haka. Ita ma Ali Imran din, in ka gama Ali Imran din ka fara, Ubangiji madaukakin sarki ya kawo me? Ya kawo isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sai fara ya ayyuhan nasu. In kana son falaha din da wanne zaka samu? Sai Ubangiji ya kira waɗanda ake so su su samu wannan falaha din. An fahimce ni? To da haka wannan duka ayoyin Alkur'ani sai zama to tasirin kowanne yana da irin tasirin da yake mini wanda lokacin da zan karanta. To amma ta fuskar mu'jiza, in na yi samu rauni a lokacin da zan bauta, to ayar da take zaburar da ni, take tsorata ni, wadda ko da na kwanta zan yi bacci take nuna min kai dan adam, a matsayinka na dan adam, in dai Ubangiji ya ce alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wal ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wash shajaru wal jibalu wad dawabu wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alayhi al azab. Wannan aya in na karanta ta takan firgita ni gaskiya, takan firgita ni saboda alam tara Allah ya fara da shi. Kai ka ce Ubangiji maɗaukakin sarki ya kira duniya ne duka, malamanta da jahilanta, 'yan ƙauyenta da 'yan birninta, da wadda za a fassara mashi da wadda zai ƙoƙarin ya samu wasu ma'anoni ya tadabburi. To idan na kalli wannan ayar, tana daga cikin ayoyin da gaskiya ba ta bari na in bacci da yawa. Kuma in na so ne rauni sai in ga Ubangiji ya ce alam tara anna Allah yasjudu lahu, shin ba kwa ganin yadda waɗanda suke sammai da ƙasai yasjudu lahu, suna mai sujada? To wannan sujada ko ta zama dodai sujudu shukur akan ni'imar da Allah ya masu, ko kuma me ta zamanto sujudu ta'abbud, wato li talabi dan neman wata kusanci ga Allah. To wannan ayar nakan mata karatu kala uku. Karatun farko shine akan ma'anonin jerin da aka jeranta waɗannan kalmomin. Yasjudu lahu man fis samawati wal ard, sai ya ce wa shamsu. Duk wani aya da za a kalla a duniya, mafi ban mamakin ta ita ce rana. Mafi ban mamakin ta ita ce rana, sai aka fara da ita. Dalili, Saboda idan akwai wanda yake ganin girman abu yake sa shi da ban mamakin shi da dawwamansa da yawan ganin shi yau da gobe zai zamanto shi ne yake sa shi ya ji wannan ya kamata ya bautata masa, sai aka fara da shi. To shi ita ma ranar sujjada take riga Allah. To don haka kaga waɗanda suke bautar rana to an kauce masu, an cire su as-sabi'in. Yanzu duk wanda yake ganin rana ta cancanta a bautata mata, to ita ma sujjada take. Wal qamaru, sai aka biyo da me ita wannan waɗannan ash-shamsu wal qamar, Ubangiji madaukakin sarki ya sanya su wasu ayoyi ne waɗanda mu kam waɗanda suke musulmai da shi su ne ayoyin da suke yau da gobe suke juyawa. Idan ka ɗauki bacci to tana da alaƙa da me, idan ka ɗauki me, shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ce wa huwa allazi ja'ala ash-shamsa wal qamara wa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura.
Na'am.
Ubangiji madaukakin sarki sai ya sa maka waɗannan. To kaga annawm din da za a samu, al-layl din ai tana ai natija ne na waɗannan guda biyu. To dan haka ayat tana tsorata ni in rana za ta yi sujjada tare da girmanta, tare da abin mamakinta, in ita tana sujjada ga Allah, to ina jin babu wata baiwa da Allah ya min wadda
Sai da mai rana bai mana tabbas.
ta yi kama da rana. To ya kamata ni ma in yi godiya ga Allah saboda ya bani wata dawwamamman ni'ima irin wadda ya yi ma rana. Saboda da rana ake haska, shi yasa ake haskaka a yi wani abu na bautar rana ko bautan dare. Waɗannan na daga cikin abin. Sai ya ce wal qamaru, ita ma alƙamar wata ita ma sujjada take ga Allah. To wannan sai ya zamanto baya ita kuma sai aka biyo da wani abu wanda dai kai dai da idanunka, saboda abin da ɗan adam yake yi mafi ban mamaki a rayuwar ɗan adam, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce su ne an-nur, haske. Shi yasa Allah subhanahu wataala waɗancan duk shiriyar da muka faɗa, waɗancan shiriyoyin da muka faɗa, Qur'ani an ce mashi nur, Allah ya ce ma kanshi nur, Annabi Muhammad ya ce mai nur, addinin an ce mata nur. Shi yasa wannan sai ya zama to ayar farko da take ban sai na ga to ashe da haske ne shi imanin ma haske ne. To wannan sai ya zama to waɗannan hasaken sai suke tsorata ni duk lokacin da na ce zan yi bacci. Sai me wan nujumu, sai aka biyo da annujum. Kaga an fara da wadda ta fi haske, sai wadda take biye mata, sai haka wan nujumu, sannan me wal jibalu.
Eh, sai ana sakowa. Eh, na'am.
Idan duk ƙarfin da kake ji, duk duniyar da zaka je, in dai ba haske kake takama da shi ba, hasken kuma na ilimi ko na dukiya ko na matsayi, in ba waɗannan kake amfani da shi ba, to ƙarfi kake takama da shi. To sai Allah ya biyo da me? Sai ya biyo da dutse.
A gwada maka duk ƙarfinka ko ga wanda ya fi ƙarfinka shi ma ya su.
Yau duk ƙarfinka kuma qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum.
Kurfi so da duka. La ilaha illa.
To dan haka sai na ga to yanzu ina da ƙarfi kenan. To tun da ƙarfi nake da shi yanzu kaga dutse kenan. To dutse bai yana sujada.
To ƙarfinka ya kai na dutse?
To kaga bai kai ba.
Shi za mu je wata rabin lokaci.
Idan haske to insha Allah.
Za mu je wata rabin lokaci wala sha Allah. Masu kallon mu kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wata rabin lokaci mu dawo. Masu kallon barka mu dawo daga wata rabin lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin su, muna tattauna ne a cikin shirin tasirin Alkur'ani. Shekka mu je wata rabin lokaci muna magana akan bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin Alkur'ani, ya yi bayanin cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujum. Muna magana akan jibal, Allah magana akan duwatsu, duk girman su, duk takaman su, duk yawan su, su ma suna cikin jerin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya jera cewa suna sujada a gare shi. Na'am sha.
To wannan aljibal tasirin da yake tsorata ni da shi, sai daga to ai nan Allah ya buga mana misali ne akan wannan dutsen, ba iya ƙarfin kawai ba, har da launukansa. Duk launin da zaka samu da ɗan adam to zaka samu yana da alaka da wa minal jibali judadun wa bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu wa garabi busud wa minan nasi, sai aka biyo da me wad dawab wal an'am mukhtalifun alwanu kadhalik. Saboda dutse, abin da za mu yanzu dutsen da ake gold da shi, ake abin da za a ɗaura a kwalliya da shi, ba shine dutsen da muke amfani da shi wajen yin girki ba. Dutsen da muke amfani da shi wajen mu toshe wasu abubuwa ko mu dutsuna mu hanyoyi da su, ba su ne waɗanda ake amfani da su wajen yin wani abin ba. To wannan Ayar tana tsorata ni in na kalli wannan maganan na me ita dutse ɗin. To wannan dutse kenan. Sai ya ce washajaru, washajaru, a bishiyoyi. Ashe a cikin bishiya abinda yake ban tsoro daga cikin abin da yake firgita ne, in an ce bishiya tana sujjada ga Allah, to ya take sujjada? Wannan faqa taqatul bashar, tafi ƙarfin ɗan adam ya iya sawwarawa. To amma in na zo kan bishiya sai in kalli, a'a, Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗi wata magana a cikin suratul Luqman: walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'ati abhurin ma nafidat. To wannan sai na ashe Allah yana buga mana misali da bishiyoyi. Na farko yawansu da nau'iyarsu. To in bishiya tana sujjada ga Allah, to me yake sujjada ga Allah? Me yake sujjada ga jikin bishiya? Dukanta ko ganyenta? To sai Allah ya gaji da bayi gaba ɗaya a duniya. Sai Allah subhanahu wataala ya nuna me ita bishiya ita karan kanta, da abin da yake cikinta, da abin da yake ƙasanta, da abin da yake bishiya, da abin da ganyenta zai faɗi, to duk Allah ya san adadinsu. To wannan yana tasiri a kaina gaskiya. Shi yasa in naga ɗan adam ya shagalta sai in ce, to in bishiya ta fi hankali, to mu da muke samun tana da sujjada ga Allah, to ai mu ne min babi aula, saboda mu ne waɗanda muka fi ni'ima, Allah ya mana ni'imar da ya fi wancan, saboda wala kada karramna bani adam. To sai ya ce wa shajaru, sai ya ce waddawabu. Kaga kalmar addawab al'aslu, tunda Ubangiji ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. To wannan yana nuna to ashe mu ai muna shiga cikin addawab din. To amma baya an kawo addawabu sai aka ce wa kathirun. Kaga ashe akwai qalilun minan nas kenan. Shine mafhum abin da zamu fahimta. To wannan aya sai ya ce wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alaihi al'azab. To yan uwa, sai wannan in nazo kan addawab, abinda farko nake cewa to addawab ya ɗauki sauran dabbobi waɗanda suke tafiya, lillahi ma fi samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu ba wannan ba wa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba'a yakhluqu Allahu ma yasha.
lillahi yamshi ala batnihi
Kaga wannan ashe Allah subhanahu wataala da ya kira waɗannan ya ce waddawab, ba waɗanda ba sa bautan Allah, waɗanda suke karkacewa su ce ba za su bautata wa Allah ba, sai wa kathirun minan nasi. Kaga ashe cikin mutane ne ake samun kangararru. A ce a sauran dabbobin gaba ɗaya su kan masu bautan Allah ne.
Subhanallah, subhanallah.
To wannan na daga cikin abin da gaskiya yake man tasiri ƙwarai da gaske. To cikon wannan ayoyin shine aya da take cikin suratu Saba'i.
Kafin bar wannan ayan malam, da Allah ya magana alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Idan Allah ya ga dama daga nan zai tsanke zance duka waɗannan abubuwan sun shiga.
Duk su shiga.
Amma kuma sai Allah ya dake su daki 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 daki, ya nuna wa mutane cewa fa duk abin da kake takama da shi to akwai wanda ya fika, kuma yasjudu lahu, kamar yadda kai bayani a baya. Na'am. Na'am.
Wannan ayan duk da na bi ta ne a gurguje saboda lokaci. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da malamina yake gaya mu, yace shi ma wata rana na kai mashi nake ce mashi, malam ni ka ji irin tasirin da wannan ayar ce. Sai ya ce to ai banda kai, ya ce to ai wannan ya kamata a ce kai banda kai ma wani ya kuka da ita. Sai na ce mashi to wallahi malam ina rantse maka da Allah, surori guda uku suna daga cikin surorin da ina faɗa duk wanda bai karanta su ba to bai ɗanɗani wani abu na maganan Allah ba. Suran farko ita ce suratul hajji. Suratul hajji Allah ya yi amfani da wasu abubuwa wanda zai firgitar da kai ya tada maka hankali ka rasa ma inda zaka sa kanka. Sannan suratul hajji Allah subhanahu wataala ya yi wani abu wanda yake nuna maka ni'ima kai jarrabawa ba ma kai ba hatta annaba musamman mai da'awa.
Musamman mai da'awa in yana son ya fahimci wa ma shine shi waye, to ya karanta suratul Hajj tsakani da Allah. Sura ta biyu, suratul Ibrahim. Suratul Ibrahim, idan mutum yana son ya firgice ya ce bari ya bauta irin bauta ta tutur wadda ba za ta tsinke ba, to gaskiya ya karanta ta, ya bi ta daki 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 ya karanta ta. Musamman ga lokacin da kake da'awar wato adalci, to ba za ka gane kai adali ne ko akasin haka ba sai ka karanta suratul Ibrahim. Shi yasa Ubangiji Madaukakin Sarki akwai wata magana da yi ce wala yahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. To wannan wajen duk da iya malaman da na san na tasirantu da su, duk lokacin da muka yi, saboda suna bani dama in tauna da su, idan na faɗi wannan ayar na faɗi waɗannan sai ce a to ai ya kamata a ce wannan gaba ɗaya ne, ba ma ba kai kaɗai ba. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa shayyabatni hudan wa akhawatuha, to waɗannan a iya tadabburin da ne a ayoyin da suke da alaƙa da nan wajen, wasu ayoyi, wasu surori guda shida a wajen nan kamar su annabi yake nufi: Yunus, Hud, Ra'adi, Ibrahim, Hijiri, to in ka so ka sa Yusuf. Waɗannan surorin duk wanda ya yi kuka a nan wajen ba, to ba zai kuka a ko'ina ba. Wanda bai kuka a nan ba, ba zai kuka a ko'ina ba. A iya fahimtar da mururi na Ƙur'ani, saboda tasirinsu in kana magana ne akan matsala ta da'awa, to za ga yadda masu da'awa suka yi nasara, za ga yadda suka yi hasara, za ga waɗanda suka yi suka fara za su tafi daga baya kuma suka ja baya, za ga yadda masu bin masu da'awa suke, za ga nasara, yadda ake haƙuri wajen cin nasara. Musamman Yusuf da ƙarshen nan, mai da'awa in bai karanta su ba tsakani da Allah akwai sauran aiki, akwai sauran aiki, dan kam kawai da yana yawo ne bai san inda zai ci sa gaba ba. To wannan na daga cikin tasirin da ya yi mun. Cikon wannan ayar na faɗa shine wacce ayar da nake magana ta suratul Hajji, ita ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma, ce innahu kana haliman ghafura. Wannan kaga a can inda za mu kalli wancan ayan ba a kawo as-samawati wal arda, ba a kawo su ba, amma a nan sai Allah ya gaji da duniya duka. To shi yasa in na zo wannan ayar sai in ga to a inna Allah yumsiku samawati, bai ce masaka samawati ba, sai ce yumsiku. Kaga yana nuna hal wal istimrar,
Ƙwarai da gaske, na'am.
Allah shi yake riƙe da sammai da ƙasai. Sai ce wala in zalata, idan da Allah zai haƙura ya ƙyale su, su ce za su faɗo, sai ce me?
In amsaka min ahadin min ba'di.
In amsaka huma min ahadin, wane ne ya isa ya riƙe?
Wani mutum.
Da inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in
zalata.
To in ɗin nan farko abin da nake na tsorata na me yasa Allah Ubangiji ya ce wala in zalata. In ɗin nan fa ta zo ne ma'ana mai ma, ko kamar in ummahatuhum illa allai waladnahum, ai ma ummahatuhum, ko in yaquluna illa kadhiba, ai ma yaquluna illa. To wannan ayar tana tsorata ni yanzu, ashe duk abin da muke riƙe da shi dan Allah ya faɗi sama ne da ƙasai, amma mafhum man fi samawati wa man fil ard, waɗanda suke sammai da ƙasan duk suna waye yake riƙe da rayuwarsu? Da yau Allah zai ce ya haƙura, ya cire hannun shi a kanka, ya kake ji? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada Allah ka ban mu da dabarar mu tarfata ain.
To wannan ayar tana daga cikin ayoyi waɗanda tsakani da Allah suna firgita ni, kuma nakan gane Allah Allah ne, ilahantakan Allah ba irin yadda ɗan adam yake mai faɗa ba ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari wal ardu jami'an qabdatu yawmal qiyamati was samawat matwiyatun bi yamini subhanahu.
مطويات بيمينه سبحانه سبحان الله سبحانه.
Wannan ayar suna daga cikin ayoyin tsakani da Allah waɗanda suna firgita ni, musamman asalo na Alƙur'ani ta wannan fuskar na mu'ujiza na isa da ƙasaita da buwaya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyin gaskiya su ne waɗanda suke da alaƙa da wannan.
To masha Allah Sheikh, muna godiya ƙwarai. An ce mun lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dakata nan sai mu sake haɗuwa a majalisi na gaba, za mu sake duba waɗansu ayoyin insha Allah kuma mu yi taliki a kansu.
Muna fata alkhairi, muna fata.
Masu kallon mu duka duka nan lokaci ya mana halinsa, da fatan kun amfana da tattauna da muka yi da malam, kuma kun ji irin ayoyi da suke wa malam tasiri da kuma ma'anoni da waɗannan ayoyi suka kunsa da suke nuna mana girma na Allah subhanahu wa ta'ala da buwaye da kasaita na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurta mu da tsoronsa, Allah kuma ya azurta mu da tasirantuwa da Alkur'ani da tadabburin ma'anonin Alkur'ani. Ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.